Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdul Barri sai ya bada labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan wani ƙarin tsokaci ne akan dai matsalan sakin hannu a sallah da kamawa. Na yi tallan tattaunawa ko tayin tattaunawa a bidiyon ƙarke, bidiyo na biyu da ya gabata, na cewa idan akwai wanda yake da ja akan abubuwan da na faɗa, so ina shirye da ya zo mu tattauna da shi a matsayina na mai da'awan cewa sadalu ma sunnan annabi ne, akwai hujjojin addini daga ciki har da hadisan da ke tabbatar da haka. Zan gabatar masa da hujjojin, in na gabatar duk duniya tana jin yadda na gabatar, shi kuma sai ya rusa abin da na faɗa. Kawai dai na ce wanda zan tattauna da shi ina da buƙatan ya zama yana da sifa biyu. Na farko, ya zama na samu natsuwan cewa ahalin ilimi ne, ba wani bane kawai da ya rasa aikin yi ya kutso a cikin harkan addini ya mai da kanshi malam. 'Yan ƙungiyoyin da yake faɗan musu abin da ya daidai da abin da suke so suka tafa masa, suka yi mai rawanin cewa malami. Domin muna da irinsu da yawa yanzu a zamanin nan, har a ƙasashen Larabawa. Kusan duk wanda ya rasa me zai yi a rayuwa to zai ƙoƙarin halartar wasu wa'azozi a masallaci, ya ɗan ji 'yan kasusuwa, ya naɗa kanshi a malami, musamman a social media. So irin wa'annan ba zan tattauna da su ba, tsakanina da su bai wuce tambaya ba, idan na san amsan in ba su amsa. Musamman irin 'yan boko-bokan nan da bayan sun gama karar da shekara 10 ko 20 a rayuwarsu suna harkan boko, addinin ne ya ratsa su, ko kuma sun kasa cin nasara a karatun bokon, dare guda sai su dawo ɓangaren addini, ka gansu sun zo suna magana da babban murya, sun zama malamai, har ma sun fi waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu su kuma a karatun addini. So wa'annan ba ni da lokacinsu, ba zan magana a kansu ba. Sifar farko, in tabbatar ma cewa ahalin ilimi ne, musamman a ce ɗan academic yana da digiri ko digiri na biyu ko digiri biyu akan wani ɓangare daga cikin ɓangarorin da a duniyar musulunci ake kiransu da sunan karatun addini. Sifa na biyu, ya zama yana da ladabi na ya girmama abokin tattaunawansa, ko da ya faɗi wani abu na ilimi da ya saba ma fahimtarsa, ba zai fushin da zai ɓata masa rai ba. So har yanzu dai ba a samu wanda ya taya ba zai tattauna da ya haɗa waɗannan sifofin, ba a samu ba. Su kuma abin da na faɗa a bidiyon farko bai wuce ushairul ushri ba, bai wuce 1 cikin 100 na abin da wani littafi nawa da na rubuta shi tsawon lokaci, sai dai ina ƙarin bita, ina ƙarawa, ina ragewa, ina muraja'a, bai kai a fitar da shi ba. Wanda hadafin littafin shi ne tabbatar ma cewa sadlu shi ma sunnar annabi ne, kamar yadda qabdu yake sunnar annabi. So insha Allah sanda littafin ya fita, in ma ba a yi tattaunawan ba, duk hujjojin da Allah ya sa a ƙarƙashin bincike da leƙe-leƙe na haɗa za su zama a wuri ɗaya, wanda duk mai so ya gansu zai gansu ya karanta, in yana da ta cewa shi ma ya rubuta ya ce. Shi tayin tattaunawan da muka yi, da yawa wasu sun ta nuna cewa abu ne wanda bai dace ba, ba girman ka bane, kaza kaza kaza. So ina so in ma 'yan uwa tuni da cewa tattaunawa a musulunci, a ilmomin addini, wani babi ne mai asali wanda ba a taɓa samun ilimin addini ba face sai ya zama yana haɗe da tattaunawa. Duk malaman da muke da su na addini, musamman manya-manyan da muke koyi da su irin su al'imamu Abu Hanifa, al'imamu Malik, al'imamu Shafi, al'imamu Ahmad, ba wanda in ka bi rayuwar shi ba za ka ga yana da tattaunawa mabambanta da ya yi da 'yan uwansa ahalin ilimi ba, na sama da shi ko sa'anninsa ko 'yan da ba su ƙarasa shi ba. So shi tattaunawa a musulunci babi ne mai asali, babi ne mai asali a ilimi. Hasali ma yakan ba mutum daman ya goge, ya tace karatunsa. Ba za ka san ƙimar abin da kake da shi ba sai kun tattauna da wani. Ba za ka san raunin abin da kake da shi ba sai kun tattauna da wani. Shi yasa al-Imam al-Hafiz Ibn Abdul Barr a cikin littafinsa Jami'u Bayani Al-ilmi wa fadlihi, yana rawaito ma wani babban malami al-Imamul Lu'lu'i wasu baitoci masu kyau akan ilimi. So al-Imamul Lu'lu'i a cikin wannan baitocin yana da wani baiti da yake cewa wal ilmu bidarsi wa bil muzakara wal fahmi wal fikrati wal munazara. Yana cewa ilimi ba a samun shi sai an haɗa wasu abubuwa. Na farko a karanta a koya, na biyu a yi bita a yi muzakara, na uku a fahimta a gane, na huɗu a yi tunani akan abin da aka gane, na biyar kuma tattaunawa tsakanin 'yan uwan juna. So munazara abu ne mai asali, in kaga ana kyamarsa to ba a samu ahalinsa ba ne, domin al'imamul Qurtubi yana rawaitowa a tafsirinsa a ƙarƙashin tafsirin qul falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, cewa malamai na cewa la tasihhu munazaratu wa yazharu al-haqqu bayna al-mutanaziraini hatta yakuna mutasawiyaini aw mutaqaribaini fil aqli wal fahmi wal insaf. Ma'ana munazara ba ta inganta har ta yanda gaskiya zai fito a gane shi a gansa, sai idan ya gudana tsakanin sa'annin juna ko waɗanda suka yi kusa da juna, ko wani ya ɗara wani bai ɗara shi sosai ba, a wajen hankali da wajen fahimtar ilimi da wajen adalci. So wannan kawai shi ke sa a ƙaurace mata. So wannan kenan. Sannan a ƙarshen bidiyon ina so in nabbahar akan wani abu ko in ƙara jefa wani abu na tayi ko ƙalubale ga salafawanmu masu cika baki da ba sa iya riƙe kansu a sanda suka ji saɓanin abin da suka sani ko saɓanin abin da suke kan shi. Akwai wani bidiyo na Malam Auwal Albani namu na Zaria da yake yawo kwanan nan, da ya magana akan sakin hannu a sallah. Ya faɗi wasu maganganu, ya jingina ma Ibnu Abdulbar, ya jingina ma al'imamu Zahabi a siyar, ya jingina ma wasu malamai, wanda wayannan littattafan da ya faɗe su duka na yi tatabbu'insu, abin da ya faɗa ban gani ba. So ina so in sa ma mutane su ji, bayan sun ji zan yi ta'aliki a kansa.
Imamu Maliku shugaban mazhabin Malikiya, Ibnu Abdulbarri a cikin littafin shi At-Tamhidu ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin Fiqh Sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibnu Abdulbarri sai ya ba da labarin cewa Imamu Malik ya taɓa sakin hannu sau ɗaya a sallah. Sai ce ko kun san dalili? Sai aka ce a. Sai ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa sarkin garinsu, sarkin Madina. Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu. Ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu, sai hannun ya saki. Sai ya zan ya zo sallah ba zai iya ɗora hannun shi haka ba, shine sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata malam, me yasa? Ya ce khalifa ne, sarki ne da ke hannuna ya kage, shi yasa. Ashe kun ga su kansu sun san baya yin haka ke, shi yasa yau da suka ga yayi suka tambaye shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibnu Abdul Barri mai suna Al-Intiqa fi Fada'il Salasati al-A'immatil Fuqaha, dan littafi ne ƙarami haka, da littafin Siyar A'lam an-Nubala na al-Imam Zahabi, daidai tarihin Imam Malik. Saboda haka jama'a, kowa ya tashi sallah ya runguma hannun shi haka, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, Allah ya kiyaye, sai dai wanda larura ta same shi. To wannan larura kuma in ta same ka komai yana sauka kanka, ita kanta sallah akwai larurar da za ta kama a ce an yafe maka. Ya kamata jama'a su gano.
Wannan da fatan 'yan uwana san duk masu alaka da matsalar sun san wannan bidiyon, sai dai uslubin da ake bi ma mutane yanzu ya farlanta Musa su ji, kar a ce ka jingina mai abin da bai faɗa ba. Abin da na fahimta a wannan bidiyon da na ji, cewa al'imamu Malik a rayuwarsa kama hannu yake in zai sallah, bai taɓa sakin hannu ya yi sallah ba sai so ɗaya a rayuwarsa, sanadiyan cewa ya samu faɗa, ya samu Sun yi faɗa da shugaban Madina wanda yake jagoran Madina, ya yi masa bulala 100, hannunsa ya sage, ya kasa yin ƙablu, ya saki hannu ya sallah. Wannan abin da na ji a wurinsa kenan, kuma wannan abin da ya faɗa ya jingina ma littattafai guda huɗu. Littafi na farko At-Tamhid na babban malami Ibnu Abdulbar. Littafi na biyu Fiqh Sunna, ya ce mujalladin farko. Littafi na uku littafin Al-Intiqa, ba Al-Intiqa ba kamar yadda shi ya faɗi, Al-Intiqa na babban malami shi ma Ibnu Abdulbar. Littafi na huɗu ya ce Siyaru a Alamin Nubala, a ƙarƙashin tarjaman da Al'imamu Zahabi yema wato Al'imamu Malik. To wa'annan littattafan hudun da ya faɗi, tun sanda na ji na farko din na bibiye su, duk ba wannan magana a ciki. Hasali ma na sani kafin in ji na karanta su, lakin a sanda na ji ɗin zai iya yiwuwa ko hankali na bai koma haka ba, na bibiye su ban samu ba. Kuma duk littattafan nan guda huɗu ba wanda ba ni da sama da bugu ɗaya nashi, ina da bugu sama da ɗaya nashi. Kuma duk waɗannan littattafan akwai su a intanet, za a iya saukewa. So abin da malam ya faɗi ban gani ba. So abin da nake so da Allah ga salafawa waɗanda suka saurari wannan, in ba su sani ba to kuskure ne, in sun sani kuma to da Allah muna da buƙatan su fito su faɗi shafi, su hasko, su ɗauko hoto kamar yadda ake yi a Tamhid, a ina Ibnu Abdulbar ya ce Imamu Malik bai taɓa sakin hannu ya yi sallah ba sai so ɗaya, a wani babi ne, a wani shafi ne, a ɗauko hoto a nuna ma mutane. Haka a cikin littafin Fiqh Sunna, a ina mai littafin ya nakalto cewa al-Imamu Malik bai taɓa sakin hannu ya sallah ba sai so ɗaya saboda an duke shi. Hakanan a cikin Alintiqa a ina ya faɗa? Hakanan a cikin Siyar a Alamin Nubala a ina ya faɗa? Da Allah, ma'ana da a ce su ne a ƙarƙashin wannan abin da Albani ya faɗi, zan iya jifansa da kalmomi mabambanta, amma ni ba na so in yi amfani da nasu. Raddi ga mai kuskure baya halasta maka kai kuskure. So hakikanin gaskiya abin da Albani ya faɗi akan wayannan, in dai ba su fito sun nuna ma mutane ba, to ɗaliban da suka kai su buɗe littafin Larabci su karanta, da Allah su bi littattafan su nemo ina wannan abun yake. Idan sun gani falillahi alhamd, in ba su gani ba to su san hukuncin da su ba malam Albani akan wannan magana. Su kuma amawa da ba sa karatu, ba su iya karanta littattafan Larabci ba, idan almajiransa da mutanensa ba su fito sun kwafo muku inda aka faɗa ba, an ja masa layi a wa'annan littattafan huɗu, to kusan hukuncin da za ku yi ma malam Albani akan wannan abun ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Musamman littafin farko da fara faɗi, a Tamhid na Ibn Abdulbar. Ibn Abdulbarr a cikin littafin yake naƙalto cewa al'imamu Malik akan matsalan ƙabdu yana da riwaya biyu. Riwayan farko cewa yana karhanta, yana kallon makruhi ne mutlaƙan, ba wai ƙayyade shi da wani abu ba. Makruhi ne mutum ya kama hannunsa ya sallah in dai ba a sallan nafila ba, ita ma sallan nafilan sai in ya tsawaita karatu, ya tsawaita tsayuwa a cikinta. Riwaya ta biyu kuma wanda ake mata kuskuren fahimta na cewa ɗaliban Imamu Malik mutanen Madina sun rawaito al'imamu Malik ya ce la ba'asa bi zalika fil faridatu wan nafila. Duk mai karatun fiqhu, me ma'anar la ba'asa? Me ma'anar la ba'asa? Wannan la ba'asa bi zalikan cewa abu ne da ba a so a yi a wurin Imamu Malik, amma in kayi babu laifi. Ma'ana riwaya ta biyu bai ce mata makruhiya ba, ma'ana kawai mubahi ne, kamar yadda wasu malaman suke kallon kama hannu a sallah mubahi ne, bai ma kai sunna ba. Akwai malaman da suke da wannan, akwai masu kallanta a sunna, akwai masu kallonsa a mubahi, akwai masu kallonsa a makruhi. Tahririn matsalar kenan, wanda kusan duk na yi dogon bincike da tahqiqi a kansu. To da Allah muna buƙatan amsa a wurin yan uwa, in ba su amsa ba, so masu saurare masu neman gaskiya za su fahimci ina take. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.